Assalamu alaikum. Ina sallama ta addinin Musulunci kafin na fara zayyano dukkan wani bayani. Hakika mu Fulfulde ne wanda muka taso a cikin ƙwaryar Fulfulde, kuma wanda muke kishin Fulfulde, wanda muke matuƙar ƙaunar Fulfulde, sabida su ɗin jigo ne, bango wanda suka gina mana kyakkyawar rayuwa. Ba ga mu kaɗai ba, ga duk wani Fulfulde da ke ƙasar nan da kuma Fulfulde da ke duniya baki ɗaya. Lenyol Fulɓe ne. Muna girmama junanmu kuma muna matuƙar girmama duk na kusa da mu. Kuma an shaide mu da kunya, haƙuri da kuma biyayya. Haƙiƙa kuma an shaide mu akan sana'o'inmu irin kiwo, noma, kasuwanci da dai sauransu. Rayuwar Fulfulde tana cike da farin ciki kafin wasu su zo suna so su dakusar da shi, su shafa mana baƙin fenti, a dinga ganin mu ko a ringa ce mana 'yan ta'adda. Suna amfani da wasu daga cikinmu suna ɓata mana suna. Daga an yi faɗa a karkara sai a ce Fulfulde ne. Daga an yi faɗan manoma sai a ce Fulfulde ne. Daga an kai hari a gari sai a ce Fulfulde ne. Daga an yi kidnapping sai a ce Fulfulde ne. Kuma a zo a karɓa wa Fulfulden mu shanu kuma wai a ce Fulfulde ne. Ta ina mutumin da ke daji zai samu bindiga? Bindigan ma ba ta da ba ta yayi. A ina mutumin da ke zaune a daji yana kiwonsa da shi da iyalansa, rana ɗaya kawai yanke shawaran shi kidnapping zai koma? Kuma a ina mutumin da ke rayuwa a daji zai kai maƙudan kuɗin da yake karɓa na fansa? Dole akwai wani abu a ƙasa, dole akwai wani abun da mutanen nan suke so da Fulfulde. Don haka mu tashi domin mu karɓa wa kanmu haƙƙinmu. Ina jinjina da yabo ga Lenyol Fulɓe domin kuna ƙoƙari ku tsamo mana kitse a wuta. Ina gaida Sadauki gwarzo mai kishin al'umma da kuma kishin 'yan uwansa Fulani, Sarkin noman Adamawa, shugabanta na ƙasa, Dr. Mustapha, yana kira da mu haɗa kai, mu fito mu yi aiki, mu yi kishin Fulatanci. Malami haziki mai shiga karkara domin kishin Fulatanci, Arɗo Mustapha, gwani ne, adali ne wanda ya san ya kamata. Mu bi shi, mu tsangwama 'yan uwa Fulani, mu haɗa kanmu domin mu tsamo kitse a wuta. Ina ƙara gaida zaki wanda yake shirin kau da fargaba ga Fulɓe, Modibbo Aliyu Wuro Yambe, da kuma Sayyadi Sha'iri Haziki madubin matasa Madugun Akko, Sayyadi Ɗahiru na Annabi Madugun Akko, shugabanta na jiha. Ina muku barka da warhaka daga naku IBB Gombe. Na gode.